Littafin Aljami'u Sahihu Al-Musnad Al-Mukhtasar, wanda aka yi sani da Sahihul Bukhari, wallafar al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Yau muna daren 25 ga watan 12, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina tana da shekara 1446, daidai da 20 ga watan 6 a lisahin 'yan albashi suka ce miladiya tana da shekara 2025. Za mu tashi babi na shida a cikin Kitabul Ghusli, babu man bada bil hilabi aw tibi inda al-ghusli. Babin da yake bayani game da man bada'a, mutumin da ya fara aiki, bil hilab, da mazubi wanda ake sa ruwa, aw tib, ko kuma ya fara kyautata jikin shi, inda al-ghusli, a lokacin wanka. Yadda na fassara wannan babin, haka waɗansu malamai ke fassara shi. Alhilab su fassara shi da mazubi, at-tib su fassara shi da gyara jiki da kyautata shi. Waɗansu malamai kuma suka ce alhilabu a nan shine turare, nau'i ne daga cikin nau'uka na turare. Aw at-tib shi ma ya zamanto wani kala ne na turare, inda al-ghusli, a lokacin da mutum ya zo zai wanka. Kenan sai ya zamanto ya fara saka turare kamin ya fara yin wanka. Waɗansu kuma su ce alhilab mazubi ne, at-tib shi ne turare. Mutumin da ya fara sa aka kamai alhilab, mazubi, aw at-tib, ko ya fara cewa a kamai turare, inda al-ghusli, a lokacin da za ya yi wanka. Bayan wannan sai al-Imam al-Bukhari yake cewa: حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا أبو عاصم عن حنظلة عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، daga Aisha, ɗaya daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam, annaha qalat, cewa Aisha ta ce: kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance, idza ightasala min aljanaba, idan yazo za yi wankan janaba, da'a bi shay'in, zai ce a kamai wani abu, nahwa alhilab, wanda yake kamar mazubi. Alhilab mazubi ne wanda ake tatsar nono a ciki. Fa akhadha bi kaffihi, sai ya ɗiba da tahin hannun shi abin da ke cikin wannan mazubin na ruwa. In mun fassara shi da cewa turare, to sai ya fara da turaren. Fa ba da, sai ya fara bi shiqqi ra'sihi al-ayman, da ɓangaren kanshi na dama, shi yake fara zuba ma ruwan ko kuma yake fara sa ma turaren. Wanda abin da ya bayyana a nan shi ne mazubi ne. Sai ya fara zuba ruwan bi shiqqi ra'sihi al-ayman, ɓangaren kanshi na dama, thumma sannan al-aysar, ɓangaren kanshi na hagu. Faqala bihima ala ra'sihi, sai ya ɗibi ruwan ya zuba a saman kanshi. Qala nan bi ma'ana fa'ala, an gane? Wato sai ya yi haka da ruwan, wato sai take gwadi yadda yake zuba ruwan da hannayen shi guda biyu, ala ra'sihi, a saman kanshi. Da haka na akwai furta kalmar alqawlu akan alfi'l. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, wannan hadisi ya rawaito shi daga malamin shi Muhammad ibn al-Musanna, Abu Musa al-Anazi al-Basri. Qala, shi kuma yake cewa haddathana Abu Asim, yace malam Abu Asim ad-Dhahhak ibn Makhlad an-Nabil ya ba su labari. Wanda wannan malamin Abu Asim ad-Dhahhak ibn Makhlad, a lokacin da Az-Zahabi yake magana game da riwayar Bukhari da gare shi a cikin Asiyar, yace ajallu shuyukhil Bukhari, mafi daraja daga cikin malaman al-Imam al-Bukhari. Saboda Abu Asim, Imam al-Bukhari yana riwaya da gare shi kai tsaye, yace haddathana Abu Asim. Wani lokaci kuma yana riwaya da gare shi bi wasita, ta hanyar wani, kamar yadda kuka gani a nan, Qala haddathana Muhammad ibn al-Musanna qala haddathana Abu Asim. Saboda shi Abu Asim, kun san malamai suna kasabta malaman Bukhari da ya riwaya da gare su a cikin Sahihul Bukhari gida biyar. To akwai at-tabaqatul uliya, malaman da su ne na ƙololuwa daga cikin malaman Imam Bukhari, wanda zaka samu su so da yawa in yana rawaito al-ahadith as-thulathiyya, thulathiyat din shi. Kun san mafi karamcin abin da ake samu tsakanin Bukhari da Annabi alaihi salatu wassalam mutum uku ne. To in yana riwayar irin waɗannan hadisai, za ga yana riwaya ne daga irin su Makkiyu ibn Ibrahim da irin su Abu Asim Ad-Dhahhak ibn Makhlad, wanda waɗannan hadisai wanda za ka samu mutum uku tsakanin shi da Annabi alaihi salatu wassalam, hadisai 22, wasu malamai su ce 23 ne, wanda tsakanin shi da Annabi alaihi salatu wassalam mutum uku ne za ka samu. To wani lokaci kun Bukhari yakan gangara ya ta sauka ya ta sauka har a samu tsakanin shi da Annabi alaihi salatu wassalam wajen mutum tara. Shine ƙololuwar mafi yawan abin da zaka samu tsakanin Annabi alaihi salatu wassalam da al-Imam al-Bukhari a lokacin da yake riwaya da gare cikin Sahihul Bukhari, zaka samu mutum tara. Tsaka tsakiyan da kake samu mafi yawa mutum biyar, mafi yawa mutum biyar. Ina ganin hadisin da zai zo gare mu ma mutum biyar ne, ko kuwa wanda muke akan shi, wannan da muke akan shi mutum biyar ne: Muhammad ibn al-Musanna, Abu Asim, Hanzala, Al-Qasim, sai Aisha. Yana gaga mutum biyar ne tsakanin shi da Annabi alaihi salatu wassalam. Da haka Abu Asim ana mai laƙabi da Annabil. Annabil shine mutumin da yake mai daraja. Daga cikin dalilan da yasa ake ce mishi Annabil, yana zaune a gurin malamin shi Ibn Jurayj al-Makki daga cikin tabi'ai. Sai wata giwa ta zo daga Basra. To kun san yankin mutanen yankin Makka da Madina ba su san giwa ba, ababe ne wanda ba su rayuwa irin nan. To ana zaune gaban Ibn Jurayj, sai aka ce wani ya daga murya ce, "Jama'a giwa, jama'a giwa!" Ɗalibai sai suka watse, za suna kallon giwa. Sai zaman to a majalisin kaf ba wanda ya rage sai Abu Asim. Ya ce, "To kai kuma me ya hana ka zuwa kallon giwa?" Ya ce, "Ba ni da abin da ya ɗara ka, kamar giwa ba ta ɗara min kai ba, balle in tashi in bar karatu don in je in ga giwa." Da haka sai ce mai, "Anta nabilun," wato kana daga cikin mutanen da suke da kima da daraja da noble. To shi yasa sai aka rinka kiran shi da Abu Asim Annabil, kamar yadda suke cewa Yahya Ibnu Yahya al-Laithi, wanda galibin riwayoyin Muwatta da ake karanta a yanzu riwaya ce ta Yahya ibn Yahya al-Laithi. Shi ma a tarjamar shi, kamar yadda Zahabi ya kawo, shi ma ana cewa irin wannan ya taɓa faruwa gare shi a garin Madina. Suna wurin al-Imam Malik, mutane da suka ji giwa ta shigo gari suka watse zuwa kallon giwa, shi ma bai shi ba. Haka Abu Asim Annabi, daga cikin abubuwan da malamai ke ka a tarjamar shi, sukan ce yana daga cikin mutanen da shi da mahaifiyar shekara 12 ne tsakaninsu. Kamar yadda ake cewa Abdullahi ibn Amr ibn al-As, shi tsakanin shi da baban shi ma shekara 12 ne, amma shi Abu Asim tsakanin shi da mahaifiyar shekara 12. Kaga sai ya zamanto a lokacin suna gogawa aure, ba kamar irin zamanin mu ne sai ka shekara 30 ko 40 kana ta shirme a duniya, har yanzu baka samu mace da kaga ka daure ba. Shi ke sa mutum bayan ya yi aure sai kaga yaron shi ya dan taso, shi kuma ya mutu, bai ci amfanin yaron ba. Ku rinka gaugawa aure, ku daina wannan falsafa ta Bature, sai na yi gida, sai na yi mota, sai na gama karatu. Ba ya gaya ma za ka mallaki motar ma ko gidan? Ka yi kana cikin jerin talakawa a duniya. Ka je kawai ka yi aure, ka daina wannan dogon tunanin. قال حدثنا أبو عاصم عن حنظلة، دقى حنظلة، حنظلة ابن أبي سفيان القرشي، عن القاسم، دقى القاسم. وأن القاسم دن شيء القاسم ابن محمد ابن أبي بكر الصديق، جيكا لنا أبو بكر الصديق، wanda yana daga cikin alfuqaha as-sab'a. Akwai malamai guda bakwai masana fiqhu a zamanin tabi'ai a garin Madina, yana ɗaya daga cikin su. An Aisha, daga Aisha, Radiyallahu anha. Babul madmadati wal istinshaqi fil janaba, babin da yake magana game da hukuncin kurkura baki da shaƙa ruwa a lokacin wankan janaba. قال حدثنا حفص بن قال حدثنا عمر بن حفص ابن غياث قال حدثني أبي قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني سالم عن كريب عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال حدثتنا ميمونة. Yace Maimuna radiyallahu anha, Allah ya kara mata yarda, ɗaya daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam, ta ba su labari take cewa sababtu lin nabi sallallahu alaihi wasallama ghuslan, na zuba ma Annabi alaihi salatu wassalam ruwan wanka lokacin da ya zo za ya yi wankan janaba. Fa afraga bi yaminihi ala yasari, lokacin da ya zo da ruwan sai ya sa hannun shi na dama ya karkato mazubin ya zuba ruwa akan hannun shi na hagu. Faghasalahuma, sai ya wanke hannayen shi guda biyu. Summa bayan wannan ghasala farja, ina ya fara wanke hannuwan saboda in akwai wata kazamta ko wata najasa ko abin da ya kama da haka nan, hannun ya tsabtatu. Bayan ya yi da wannan, summa ghasala farjahu, sannan sai ya wanke al'aurar shi. Summa bayan wannan qala biyadihi al-ard, sai ya sa hannun shi ga ƙasa, fa masahaha bit-turab, ya wanke ya goga hannun da ƙasa, ya sa ƙasa ya wanke hannun kenan. Summa bayan ya ida ghasalaha, ya sake wanke hannu. Summa bayan wannan tamadmada, ya kurkura baki, wastanshaqa, ya shaƙa ruwa. Babul madmadati wal istinshaqi fil janaba. Wannan sai nuna cewa wankan janaba ana kurkura baki, ana shaƙa ruwa. Wannan kurkura bakin da shaƙa ruwa, ko da baka yi arwalla ba a cikin wankan janaba, in ka ida, saboda da baki da hancin hukuncin waje gare su. Da haka shi kuma wankan janaba dukkan zahirin jiki ake wankewa. Da haka ko da kayi wanda ba a yi ma arwalla, sai ka kurkura baki, sai ka shaƙa ruwa, ka yace, sannan sai ka je ka yi sallah, ko da ko baka yi arwallar ba, saboda wankan arwallar ta narke a cikin shi. Thumma ghasala wajhahu, sannan ya wanke huskar shi. Wa afada ala ra'sihi, sai ya zuba ruwa ya malala su akan kanshi, saman kanshi. Thumma bayan wannan, bayan ya da wankan gaba ɗaya, tanaha, sai ya gusa daga inda ya wankan saboda akwai caɓu. Fa ghasala qadamaihi, sannan ya wanke ƙawahun shi. Inda lokacin da ya zo arwalla ya jinkirta wanke ƙawahun, bai wanke su ba, sai daga baya da ya gama wanka gaba ɗaya sai ya matsa daga inda yake alaihi salatu wassalam, sannan sai ya wanke ƙafafun shi. Bayan ya yi da wanka, summa utiya bi mindilin, sai aka zo mai da wani zani haka wanda ake goge tsumma, wanda zai goge ruwan da shi ko ya shaye jikin shi. Falam yanfud biha, bai karkade ruwan jikin shi ba, bai shahe su ba da wannan zanen da aka kama. Qala Abu Abdullah, al-Imam al-Bukhari ya ce, wannan ya zo a riwaya ta Karima, akwai karin wannan maganar. Qala Abu Abdullah, Bukhari ya ce, ya'ani lam yatamassah bihi, wato bai sanya wannan tsumman ba ya shahe jikin shi, kamar yadda ya zo a ɗansu riwayoyi hannun shi yasa ya rinka kakkaɓe ruwan. To a nan me ake nufi? Anan ba ana nuhin in mutum ya yi da wanka, in an kamai wani tsumma ba zai iya shahe jikin shi da shi ba. Balma waɗansu daga cikin malamai sukan ce dan ya saba aiki da shi yasa aka kawo shi, shi yasa yana ƙi da wankan sai ta zo da shi, amma ran nan sai zamanto bai karɓa ba. Babu mashil yadi. Kamin babin wannan hadisin, Bukhari ya rawaito shi daga Hafs Ibn Umar, Umar ibn Hafs. Qala, shi kuma ce haddathana abi, yana riwaya daga baban shi Hafs ibn Ghiyath kenan. Qala, shi kuma yake cewa haddathana al-A'mash, wanda shine Sulaiman ibn Mihran. Qala, shi kuma yake cewa haddathani Salim, ya ce Salim ibn Abil Ja'ad daga cikin tabi'ai ya ba shi labari, an Kurayb, daga Kurayb maula ibn Abbas, wanda Abdullahi ibn Abbas ya yantar da shi, an ibn Abbas, daga Abdullahi ibn Abbas. Qala haddathatna Maimuna. Abdullahi ibn Abbas sahabi ne, Maimuna ita ma sahabiya ce. Kira akwai riwayar sahabi daga sahabi a cikin wannan isnadi din, kamar yadda akwai riwayar tabi'i daga tabi'i a ciki, shine riwayar Salim ibn Abil Ja'ad daga Abu Kurayb. Waɗannan su biyu dukkan su tabi'ai ne. Babu mashil yadi bit turabi litakuna anqa, babin da yake nuna shahwar Hannu ga ƙasa, ka shafa ƙasar ka wanke hannunka da ita, litakuna anqa, dan hannun ya tsabtatuwa. Wato bayan ka kama ruwa ka sa ƙasa ka wanke hannunka dan hannun ya samu tsabta sama da za ka wanke shi ba tare da ka sa ƙasar ba. قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا الأعمش عن سالم ابن أبي الجعد عن كريب عن ابن عباس رضي الله عنهما عن ميمونة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم اغتسل من الجنابة. هو روى الإمام البخاري أساكر رويته هذا إسناد شي حرزوا سالم ابن أبي الجعد زوا قريب مولى بن عباس دقى عبد الله بن عباس دقى ميمونة cewa annabi alaihi salatu wassalam igtasala min aljanaba, yayi wankan janaba, fa ghasala farjahu bi yadihi, ya wanke al'aurar shi da hannun shi, thumma dalaka biha alha'id, sannan sai ya murza hannun ga katangar, wanda katangar a lokacin aiki ne ake na laka ko kuma haɗe da ƙasa. Thumma ghasalaha, sannan sai ya wanke hannu. Thumma bayan wannan tawadda, yayi arwalla, wudu'ahu lis-salati, irin arwallar da yake masalla. Falamma faraga min ghuslihi, lokacin da ya yi da wankan shi gaba ɗaya, ghasala rijlaihi, sai wanke kawahun shi gaba ɗaya, kawahun shi guda biyu. Al-Imam al-Bukhari a wannan hadisi ya ce haddathana al-Humaydi. Me suna al-Humaydi? Ha? Abdullah ibn Zubair. Ai shi ne malami na farko da al-Imam al-Bukhari ya fara kawo riwayar shi hadisi innamal a'malu binniyat. Al-Humaydi Abdullah ibn Zubair al-Humaydi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi wanda sukan ce asbatun nas fi ibn Uyayna, shi ne wanda riwaya shi ta hita kowa ƙarfi daga Sufyan ibn Uyayna. To kaga kuma nan qala haddathana Sufyan, wanda shi ne Sufyan ibn Uyayna. Kamar yadda muka yi a baya, al-Imam al-Bukhari ya zo yana riwaya asahhu sahih yake kawo, mafi inganci daga cikin inganci. Ko a makarantar malami ya shiga yana son ya yi riwayar hadisan malamin, to yakan dubi cikin ɗaliban shi wane ne riwayar shi ta yi kwari sama da ta kowa, to sai ya ka riwayar shi kamar yadda ya ana. Al-Humaidi yana cewa jalastu ibn Uyayna, yace na zauna da Ibn Uyayna ina ɗaukar ilimi da karatu a gurin shi tsawon shekara 19 ko abin da ya kama da wannan. To ka san ko duk wanda ya makale ma malami shekara 10, 15, 19, ba a zancen ka san shi kuma, musamman salon shi a karantarwa, hadisan da ya hardace, yadda fatoyin shi suke, ra'ayoyin shi da abin da ya kama da wannan tarjihatu din shi. Wanda shi al-Humaidi daga cikin malaman shi akwai ash-Shafi'i kuma. Shi yasa lokacin da Shafi'i da ya koma Misra bayan Shafi'i ya rasu, sai ya zamanto tsakanin shi al-Humaidi da Ibnu Abdul Hakam an samu tsere da gogayya, kowa yana son ya ɗauki majalisin Shafi'i. Wato bayan rasuwar Shafi'i, waye zai zauna ya karantar? Sai zamanto al-Humaidi yana so ya zauna ya karantar a gurin Shafi'i a matsayin shi na malamin shi. Haka shi ma Ibn Abdul Hakam yana so ya zauna shi ma ya karantar. Sai ya zamanto Ibn Abdul Hakam ya samu majalisin. Wannan sai ya sa al-Humaidi sai ya dawo Makka. Da ya dawo Makka ya zauna na shi kuma ya rinka karantarwa. Bai zauna ya kafa adawa da Ibn Abdul Hakam ba, tunda dukkan su aikin Allah ne suke. Da ya zamanto Ibn Abdul Hakam ya samu majalisin, sai kuma shi kuma ya koma Makka ya je kafa nashi majalisin da tashi makarantar, sai zamanto a can ya rinka karantarwa da sauransu. قال حدثنا سفيان، yace Sufyan ibn Uyayna ya ba su labari. قال yace حدثنا al-A'mash, yace al-A'mash Sulaiman ibn Mihran ya ba su labari, an Salim ibn Abi al-Ja'd, daga Salim ibn Abi al-Ja'd wanda tabi'i ne, an Quraib, daga Quraib maula ibn Abbas wanda shi ma tabi'i ne, an Ibn Abbas, daga Abdullah ibn Abbas sahabi, an Maimuna, daga Maimuna ita ma sahabiya ce. Wannan yana daga cikin as-suba'iyyat wanda tsakanin Bukhari da Annabi alaihi salatu wassalam a nan mutum bakwai akwai. Bab hal yadkhulu al-junub, hal yudkhilu al-junub yadahu fil ina Qabla an yaghsilaha idza lam yakun ala yadihi qadharun ghayru janaba. Nan babi ne Malam Bukhari ya kulla, amma da siga ta tambaya. Hal yudkhilu al-junubu yadahu, shin mai janaba yana iya tsoma hannun shi ya sanya shi fil ina, a cikin mazubi, kwano ko bokiti ko abin da ya kama da wannan? Yana iya tsoma hannun shi kai tsaye a ciki qabla an yaghsilaha, kamin ya wanke hannun shi, idza lam yakun ala yadihi qazarun, idan ya zamanto ba wata kazamta a hannun shi, in ya zamanto ba wata kazamta a hannun shi, ghairul janaba, in banda janabar da ke tare da shi, ya halatta ko bai halatta ba? Daga cikin manhajin al-Imam al-Bukhari, kamar yadda malamai suke gai, wani lokaci Bukhari za ga in ya zo kulla babu yakan yanke magana, ya ce babin da ke magana kan kaza da kaza, sai ya yanke magana. Amma wani lokaci in ya zo sai ya kulla babin da salo na tambaya. To a wurare da yawa in kaga ya kulla babi da salon tambaya, yana so ya ce maka akwai saɓani a matsalar, kuma saɓanin mai ƙarfi ne. Tunda saɓanin yana da ƙarfi, sai ya kashi da sigar tambaya. Amma inda ba saɓani, ko kuma inda ko akwai saɓani yana ganin saɓanin bai da wani tasiri, to sai ga ya kawo babi din ya yanke magana a yanke. Wa adkhala ibn Umara wal Bara ibn Azib yadahu fi at-tahur. Yace da Abdullahi Ibn Umar, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, dan Umar Ibn al-Khattab, wal Bara ibn Azib, da kuma al Bara ibn Azib, su biyu ɗin nan sun kasance sun sanya hannunsu fi at-tahur, a cikin ruwa. At-tahur da yi mata'un fatha shine ma yutatahharu bihi, abin da ake tsalkin da shi. Amma da za mu ce at-tuhur da yi mata damma, sai ya koma yin tsalkin kenan. To sun sanya hannunsu a cikin ruwa wanda ake tsalki da su, walam yaghsilha, amma ba su wanke ba. Ibn Umar bai wanke ba, Albara bai wanke ba. Sun ba bayan wannan ne tawadda'a, yayi arwalla. Ma'ana wannan abin da yake nunawa, idan a hannunka ba wata kazamta, dan kawai kana da janaba misali, sai ka sa hannunka a cikin ruwa, to bai sa a ce ruwan sun zamanto najasa ko a ce ruwan sun lalace. Yace walam yaghsilha, bai wanke ba, thumma tawadda, bayan wannan yayi arwala. Walam yara ibn Umara wa ibn Abbas ba'san, da Abdullahi Ibn Umar da Abdullahi ibn Abbas daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam ba su ga ba'san, ba su ga wani laihi ba, bima yantadihu min ghusl janaba, na ruwan da ke tuma su koma cikin abin da kake wanka lokacin da kake da janaba. Idan mutum ya zo ya ɗauki bokiti yana wanka, ai yana kwasawa yana zuba ma jikin shi, to za ka samu na jikin shi na wani lokaci suna koma cikin mazubin. To wannan Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Abbas suka ce babu laihi akan wannan. Saboda me? Yana daga cikin abin da da za a ce in ruwa suka taɓa jikinka kana wankan janaba, in suka koma ruwan sun lalace, to kaga da wankan janaba zai yi kunci, zai zama to mutum akwai kunci a ciki. To shi kuma kunci a shari'a abu ne wanda ake kore shi. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا أفلح عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: كنت أغتسل أنا والنبي صلى الله عليه وسلم من إناء واحد تختلف أيدينا فيه. الإمام البخاري wannan hadisin ya rawaito shi daga ainihin Aisha radiyallahu anha. Aisha take cewa: kuntu aghtasilu ana wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, da ni da Annabi alaihi salatu wassalam mun kasance muna wanka, min ina'in wahidin, daga mazubi guda ɗaya, takhtalifu aidina fi, hannu muna saba ma juna a cikin mazubin, wato in sa hannuna ya sa nashi, in cire ya cire, wannan ya sa wannan ya janye, haka suke wanka alaihi salatu wassalam. Wannan hadisi akalla malamai sukan ce zai nuna maka ababe guda uku. Na ɗaya, halaccin namiji da matar shi su yi wanka a guri ɗaya. Ɗaya kenan. Biyu, zai nuna maka cewa ya halatta da mata da miji su ga tsiraicin juna, kamar yadda hadisi ya zo cikin al-Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce: ustur aurataka illa min zawjatika, ka kiyaye al'aurarka, kar wanda ya ganta sai dai matarka. Daga tsakanin mata da miji ba tsiraici. Sannan abu na uku shine lokacin da kuke wanka kai da ita ko kuma kai kadai, Ruwan da kake watsawa, wannan ya tahi ya dawo, ka watsa ga jiki, ba maki saura su koma a ciki, wannan ya nuna cewa ruwan ba najasa ba. Al-Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Abdullahi ibn Maslama al-Qanabi. Abdullahi ibn Maslama ibn Qanab al-Qanabi, wannan yana ɗaya daga cikin ɗaliban al-Imam Malik, wanda riwayar shi ta Muwatta tana da ƙwari sosai. Shi yasa Ali ibn Abdullah al-Madini yake cewa riwayar shi ta Muwatta ta hita kowa inganci a gurin shi, saboda ya lazumci Malik sosai. Shekara 30 yana kai da komowa gurin al-Imam Malik wajen ɗaukar karatu. Amma farkon rayuwar shi da ya tashi cikin gayu yake, ana ɗan taɓa harkar annabi, ana ɗan kukkurɓa annabizu, kuma ana abubuwan rashin kunya da hitsara, kamar yadda Ibn Qudama ya rawaito a cikin littafin shi Kitabut Tawwabin. Ya ga aka ce Shu'ba ne ya gani Ibn al-Hajjaj al-Wasiti yana tahe, ɗalibai na bayan shi, ana ta kacacab kacacab jama'a. Ya ce wannan kuma waye jama'a ke biye da shi? Aka ce wannan malam Shu'ba kenan. Ya ce waye malam Shu'ba, me aikin shi? Aka ce muhaddis, malamin hadisi. Ya ce me malamin hadisi kuma? Bai san duniyar da ake ciki ba, shi kawai yana ce yana sharholiya. Aka ce hadisan annabi ya hardace alaihi salatu wassalam, yake karantar da al'umma ta annabi alaihi salatu wassalam. Shi kenan kawai sai ya ce to yana zuwa, kawai sai aka ya tare shi, ce kai malam, a bani hadisin da ake raba wa mutane. Ya ce mishi lasta min ahli hadith, kai baka cikin ɗaliban ilimin hadisi. Kawai sai ya zaro yuka, ka ban hadisi da yaran gayu ko aika ka ko. Sai shi yake cewa to wannan shi mara kunya ne. Ya ce mishi haddathana Mansur ibn al-Mu'tamir qala haddathana Rib'i bin Hirash عن أبي مسعود البدري عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Yace malamin mu Mansur ibn al-Mu'tamir Abu Attab as-Sulami ya ba mu labari daga Rabi'i ibn Hirash al-Kufi, ɗaya daga cikin tabi'ai, daga Abu Mas'ud al-Badri, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce yana daga cikin maganganun annabawa na farko sukan ce wa mutum idza lam tastahi, in dai mutum baka da kunya, kai hitsararre ne, to fasna ma shi da kai abin da kaga dama. Kawai sai ya soke kai. Ya san da wani wa'azi ne akai mai da wani salo. To daman sun aje magana da abokan shi cewa an shirya kayan abin da za a yi sharholiya da shi da saura. Sai ya shiga gurin mahaifiyar shi, ya ce idan su wane da wane suka zo, ki gaya musu kawai ga kayan abin da za su yi don su ci su amfana. Ya ce ni ba zan tsaya ba. Dalilin wannan ya tattare kayan shi gaba ɗaya, ya ce ya gaya mai a duniyan nan yanzu waye malamin da kasuwar shi ke ci, wanda in ka zo ka zo ƙarshe? Aka ce sai ka zo Madina. A gurin wa? Aka ce gurin Imam Malik. Kawai sai ya haura sai Madina. To daga nan kuma shi kenan, kaga yau gashi muna karanta hadisan shi, wanda al-Imam Bukhari yana riwaya da gare shi, al-Imam Muslim yana riwaya da gare shi, Abu Dawud yana riwaya. Abu Dawud shi hadisi na farko ma da ya fara ka cikin Sunan Abi Dawud hadisin shi Abdullahi ibn Maslama al-Qanabi kenan. Bayan ya samu hadisin, hadisan suka yi mai tarbiyya, ya samu ilimi, har ya zama tuma yanzu yana jin kunyar ya zauna ya karantar. Yace yana kwana wata rana, kamar yadda Zahabi ka cikin Asiyar, yace kawai sai ga an yi tashin kiyama, ana cewa ina malamai? Sai a ce wane tashi, kana cikin malamai, wane tashi. Yace sai ya ce tashi, sai aka danne shi, yace zauna. Yace ban gane ba, duk wahalan neman hadisan nan ba ni cikin malamai? Aka ce eh, ka samu ilimi amma ba karantar ba. Saboda ilimi ya same shi ba kalmar shi ake a aje ba, a gadon annabi ne alaihi salatu wasalam, duk musulmi ya cancanci a bashi shi. Yace yana tashi daga kwana kawai shikenan, sai ya ce to yanzu kuma wani sabon aikin ya kama, yanzu ya koma karantarwa, rahmatullahi alaihi. Qala haddathana Aflah, ya ce Aflah ibn Humayd ya ba mu labari, an al-Qasim, daga al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, shi ga Abu Bakr as-Siddiq, an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, annaha qalat, cewa tana cewa annabi alaihi salatu wassalam ya ce. Wanda wannan hadisi din Dukkan isnadin shi madaniyuna ne, mutanen da ke cikin shi ana musu hukuncin 'yan Madina. Haka al-Imam Muslim ma ya rawaito wannan hadisi kamar yadda Bukhari ya rawaito shi. قال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل من الجنابة غسل يده. Aisha take cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance idan ya zo za yi wankan janaba, ghasala yadahu, yakan fara wanke hannun shi kamin ya tsoma shi a cikin mazubi. Kina wannan sai Bukhari ya kawo wannan hadisin ne ya cike maka, ya ƙara bayyana maka matsalar da shi, saboda a baya ya kama maka maganganun sabon da ke ganin dan kana da janaba dan kasa hannu a cikin mazubi ba matsala ba. Sannan sai ya kawo maka hadisin Annabi alaihi salatu wassalam wanda ke nuna cewa amma Annabi alaihi salatu wassalam in ya zo kamin ya fara wankan yana wanke hannun shi. Kenan saka hannun bai lalata ruwa, amma wanne ne al'aula wanda ya hi dacewa? Shi ne ka wanke hannun kamin ka saka shi, saboda shi ne aiki Annabi alaihi salatu wassalam. Qala haddathana Musaddad, ya ce malam Musaddad ya ba su labari, Ibnu Musarhad. Mun taba ganin doguwar nasabar shi ko waye har da ce ta addu'ar kamun kunama in ji Abu Nu'aym. Ba wanda ya har da ce sunaye in kana jin kamar sunan waɗansu aljanu aljanu haka. Sukan ce Musaddad Ibnu Musarhad Ibnu Musarbal Ibni Mugharbal Ibnu Mura'bal Ibnu Arandal Ibnu Sarandal Ibnu Gharandal Ibnu Masak Ibnu Mustawrid al-Asadi. Waye riƙe? Al'ijli ya ce in ya karanta ma Abu Nu'aym sura sai ya ce mishi: "Hadhi ruqyatu al-aqrab", wannan addu'ar kuna maki ne in ta cije ka. Azzabi da ya kawo wannan silsila din ya ce wannan abu ne wanda yake gharib wa fihi nakara. Ya ce azunnuhu mufta'alan, ya ce yana ganin sunan da kawai an kikkira an jajjona shi ne, amma dai sunan baban shi, sunan shi Musaddad, sunan baban shi Musarhad, amma ƙarin Musarbal, Mura'bal har zuwa ƙarshen nan ya ce baya ganin wannan ya inganta. Qala, shi kuma yake cewa haddathana Hammad, ya ce Hammad ya ba su labari, Hammad ibn Zaid ba ibn Salama ba, an Hisham, daga Hisham ibn Urwa, an abihi, daga baban shi Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam, an Aisha radiyallahu anha annaha qalat, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idha iktasala. Al-hadith. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن أبي بكر بن حفص عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، عائشة ذكي تشوى: كنت أغتسل أنا والنبي صلى الله عليه وسلم، mun kasance muna wanka da ni da Annabi alaihi salatu wassalam, min ina'in wahidin, daga mazubi guda ɗaya, min janabatin, dukkan mu muna da janaba. Da wannan da wancan hadisin da Bukhari ya kawo na cewa takhtalifu aidina fihi, ya kawo su ne don ya nuna cewa lokacin da ake wankan akan samu, duk da kana da janaban ba gaba wankan ba, kana watsa ruwan saura na iya komawa a cikin mazubi, amma kuma wannan bai cutar da ruwan a ce sun zamanto najasa. Bukhari ya rawaito hadisin daga Abul Walid. Abul Walid shine Hisham ibn Abdul Malik at-Tayalisi al-Basri. Qala haddathana Shu'ba, ya ce Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti, Shu'batul Khair Abu Bistam, ya ba su labari. An Abi Bakr ibn Hafs, daga Abu Bakar dan Hafs, ana an Urwa, daga Urwa ibn Zubair bin al-Awwam, an Aisha, daga Aisha binti Abi Bakr, yar Abubakar, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam. Sai ya koro hadisin, da hadisin ya kare cewa ana Abdurrahman ibn al-Qasim. Haka an sake rawaito wannan hadisi daga Abdurrahman ibn al-Qasim an abihi, daga baban shi wanda shine al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, an Aisha, daga Aisha, mislahu, kwatankwacin irin hadisin da ya gabata. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن عبد الله بن عبد الله بن جبر أنه قال: سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه يقول. عبد الله بن عبد الله بن جبر yake cewa naji Anas ibn Malik radiyallahu anhu yana cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam ya kasance, wal mar'atu min nisa'ihi, Da shi da ɗaya daga cikin matan shi, yaghtasilani min ina'in wahid, suna wanka daga mazubi guda ɗaya. Abul Walid shi ne gabata yanzu, Hisham ibn Abdul Malik, sai Shu'ba ibn al-Hajjaj, sai Abdullah ibn Abdullah bin Jabr, sai Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Yace zada Muslim, Muslim ibn Ibrahim al-Farahidi ya ka ƙari a cikin riwayar shi, wa Wahab, da shi da Wahab ibn Jarir, an Shu'ba, daga Shu'ba, cewa minal janaba, wankan na janaba ne suke. Wato kana Nabi sallallahu alaihi wasallam wal mar'atu min nisa'i yaghtasilani min ina'in wahidin min al janaba, daga ainihin wankan janaba suna yi a tare, sallallahu alaihi wasallam. Babu tafriqil ghusli wal wudu, babin da ke magana game da hukuncin rarrabe wanka, wal wudu, da arwalla. Ma'ana nan Bukhari yana so ya tattauna mas'alar hukuncin almuwalat fil wudu'i wal ghusl, hukuncin jerantawa a cikin wanka da kuma arwalla. Sananne ne cewa Annabi alaihi salatu wassalam yadda yake wankan shi da yadda yake arwalla, in ya zo yi a jere yake yin su tare, bai rarrabe su. Misali, ba zai zo yi arwalla ba sai ya kai ga shahar kai, ya shahar kai, sai ya tashi ya shiga bukatun shi. In ya ida daga baya sai ya zo kawai ya wanke ƙafafu. Ba saba samun wannan ba daga Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa asli malamai sukan ce jeranta wanke gaɓoɓi cikin arwalla da wanka wajibi ne, sai in wata buƙata ta saka. Kana arwalla, ka yi tsammanin ruwan na isan ka, sai suka yanke, sai ka tashi ka ɗebo ruwa, wannan ba matsala ba ce. Ko ka fara arwallan sai mazubin ya juye, ruwan suka watse, sai ka tashi ka ɗebo sabi ka cika. Amma asali ba baka damar kana arwallar ka yanke haka kawai, ka je kai harkokinka, ka dawo ka ce ɗazu na fara ban kammala ba, yanzu in ciki. A gurin da yawa daga cikin malamai arwallar ba ta inganta haka. Shi yasa Imam Malik rahimahullah shi yakan ce jerantawa a cikin arwalla da cikin wanka wajibi ne, sai dai in mutum mantuwa yayi sai a bashi uzuri da wanka wa mantuwar, ko kuma in ka ɗan yanke saboda wani abin da baka jima ba ka dawo, ba a jima ba ka dawo, to wannan duka za a iya yi maka uzuri. Yace wa yuzkaru an Ibn Umar, ana rawaitowa daga Abdullahi bin Umar, annahu ghasala qadamayhi, cewa ya zo ya wanke ƙafafun shi ba'da ma jaffa wudu'uhu, bayan arwallar shi ta bushe. Kamar ya fara arwalla, wani abu sai yasa ya yanke arwallar, bai dawo ya kammala ba sai da ƙafafun suka bushe. To a nan kaga kamar wannan zahirin shi ya nuna cewa kamar Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu kamar baya ganin cewa almuwalat wajibi ce. Wurin su malamai suka ce to me yasa yayi haka? Kaga yana buƙatar a duba. Lalura ce, kaga in lalura ce to wannan bai zama hujja kenan, saboda lalura hukuncinta daban ne. Sannan kuma abinda aka saba daga Annabi alaihi salatu wassalam shi da me baya yankewa. Aikin Annabi alaihi salatu wassalam da karantar shi kuma ana gabatar da ita kan fahimta ta Abdullahi Ibn Umar. Wani sahabi yayi arwalla a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, kuma yadda yake cikin Sunan Abi Dawud. Daga baya sai Annabi ya ga akwai wani dan tambo bai samu ruwa ba, sai Annabi ya ce ya je ya sake arwallar, sallallahu alaihi wasallam. Kaga anan sai malamai suka fahimci cewa da yake wannan gurin bai samu ruwa ba, tsakanin shi da arwallar ta yi an jima, da haka bai ce mai je ka wanke wurin kawai ba, sai ce je ka sake arwalla. قال حدثنا محمد بن محبوب قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الأعمش عن سالم ابن أبي الجعد عن كريب مولى بن عباس عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال قالت ميمونة. عبد الله بن عباس yake cewa Maimuna radiyallahu anha tana cewa, ɗaya daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam, wada'tu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ma'an yaghtasilu bihi. Tace na zo na aje ba Annabi alaihi salatu wassalam ruwa wanda za yi wanka da su. Kaga wanda ya nuna cewa mata Annabi alaihi salatu wassalam suna mishi hidima. An fahimta? Daga cikin abubuwan da suka tabbata a sunna, mace tana yi ma mijinta hidima. Fatuma ba za ka taɓa samun mace kamar ta ba. Bal waɗansu malamai na ganin cewa Fatuma ta hi kowa a cikin al'umman, ko kuma hatta Aisha Fatuma ta hi ta. To amma a haka ɗin A gidanta tana aiki har hannayenta su kanta ko tagara. Wata rana da aiki yayi yawa, ta gaji, ta wahala, sai mijinta Ali bin Abi Talib ya ce mata, da ki je gurin Annabi alaihi salatu wassalam, cikin bayin da ake samu in an yi yaƙi da sauran ki, ya baki ko kuyanga guda wadda za ta rinka taya ki aikin gida. Da ta zo bata isko Annabi alaihi salatu wassalam, ta dawo gida. Da ya zo aka ce mishi ai Fatima ta zo, sai ya tashi ya zo gidan, ya isko da shi da ita da mijinta Ali bin Abi Talib. Nabi alaihi salatu wassalam ya ce, na ji labarin kin zo gida kaza kaza. Ta ce eh, aiki ya min yawa, wahalhalu kaza kaza da sauransu. Da haka na je ne don ka taimaka min da abin da zai rage min wahalar, shi dai a bani yar kuyanga. Ya ce, ba ku so in ba ku abin da ya yi kuyanga? In kun zo za ku shiga kwana ku riƙe zikiri, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Bai bata ba. To kaddara kai ce ƙaunarka ko ‘yarka ta yi aure gidan talaka. Me yasa Annabi bai bata ba? Za ka iya fahimtar daga ciki akwai yin tarbiyya. Bai son ya koya mata abin da duk ƙarfin mijinta ta neme shi a wani guri. Amma kaga mu ba haka muke yi. Ce mu to ke a yau malama mai digiri, wace kima, wani quality kika hada wanda ya na Fatima, wanda kike ganin ke kin hikarin kima mijinki aiki? Mace duk abin da Allah ya miki na daraja ko arziki ko kuɗi ko sarauta ko ke yar gidan kaza ce, kina shigowa gidan miji daga bakin ƙofa ki aje wannan, saboda yanzu gwamnatin wani ne zaki shiga, ba ke ce ke mulki ba a ainihin gidan. To Fatima, Maimuna sai zaman ta zuba ma Annabi alaihi salatu wassalam ruwa wanda za a yi wanka da shi. Fa afraga ala yadayhi, da ya zo sai ya zuba ma hannayen shi guda biyu kafin ya fara wanka. Fa ghasalahuma marratayn aw thalathan, ya wanke hannayen shi sau biyu ko sau uku. Thumma afraga bi yaminihi ala shimali, sannan ya ɗebo ruwa da hannun shi na dama, kaga sai da ya fara wanke hannun kamin ya sa hannu a ciki. Sai ya ɗebo da ruwa, ya ɗebo ruwan da hannun shi na dama ya zuba ala shimalihi, a cikin hannun shi, akan hannun shi na hagu. Fa ghasala madhakirahu, sai ya wanke al'aurar shi. Thumma dalaka yadahu bil ard, sai ya sa hannun shi ga ƙasa ya goga. Thumma bayan wannan tamadmada, ya kurkura baki, wastanshaqa, ya shaƙa ruwa. Thumma ghasala wajhahu, sannan ya wanke huskar shi, wa yadayhi, da hannayen shi guda biyu. Wa ghasala ra'sahu thalathan, sannan ya wanke kanshi so uku. Thumma afraga ala jasadihi, sannan ya zuba ruwa a sauran akan sauran jikin shi. Thumma bayan ya ida, tanaha, sai ya gusa ya matsa, min maqamihi, daga inda ya tsaye wankan. Fa ghasala qadamaihi, sai ya wanke ƙafafun shi guda biyu. Anan Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Muhammad ibn Mahbub Abu Abdullah al-Basri qala ta haddathana Abdul Wahid Ibn Ziyad, wanda shine Abdul Wahid Ibn Ziyad al-Basri, qala haddathana al-A'mash, ya ce al-A'mash ya ba su labari, Sulaiman ibn Mihran, sai an Salim ibn Abi al-Ja'd an Abi Quraib an Ibn Abbas an Maimuna. Bab man afraga bi yaminihi ala shimalihi fil ghusl. Babin da yake magana, afwan, mutumin da yake wanka ya zo ya zuba ruwa da hannun shi na dama akan hannun shi na hagu fil ghusl, cikin yin wankan nashi. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا الأعمش عن سالم بن أبي الجعد عن كريب مولى بن عباس عن ابن عباس رضي الله عنهما عن ميمونة بنت الحارث رضي الله عنها أنها قالت، ميمونة تكي وضعت لرسول الله صلى الله عليه وسلم، na aje ma Annabi alaihi salatu wassalam ghuslan, abun yin wanka, ruwa. Ƙarin fa'idar, wasatartuhu, sai na samai kariya. Kaga a matanin da ya gabata a baya babu wannan. Sannan kuma isnadin da ya gabata da wannan isnadi akwai bambanci a cikinsu. Shi yasa malamai ke cewa Bukhari duk inda ya ka hadisi ya maimaita shi, galibi sai ka samu ko wata fa'ida a cikin isnadi ko kuma a cikin matanin hadisi din. Fasabba ala yadihi, sai ya zuba ruwa a hannun shi. Fa ghasalaha, ya wanke hannun nashi, marratan, so ɗaya, aw marratayn, ko kuma so biyu. Qala Sulaiman, al-A'mash ya ce la adri, la adri. Qala Sulaiman la adri, ya ce ban sani ba, zakara salisata am la, ya ambaci karo na uku ko kuwa, wato ya wanke hannun ɗaya, biyu har uku ko kuwa, wannan shi ya manta da shi. Amma sauran riwayoyin na nuna cewa so uku ya wanke hannu. Thumma afraga bi yaminihi ala shimali, Sannan ya ɗebo da hannun shi na dama ya zuba akan hannun shi na hagu, fa ghasala farjahu, ya wanke al'aurar shi. Thumma dalaka yadahu bil ard aw bil ha'id, sai ya sa hannun shi ya goga ko dai ga ƙasa au ko kuma bil ha'id, ga ainihin katangar ne ya goga hannu. Thumma bayan wannan ne tamadmada, ya kurkura baki, wastanshaqa, ya shaƙa ruwa, wa ghasala wajhahu, ya wanke huskar shi, wa yadayhi, da hannayen shi guda biyu, wa ghasala ra'sahu, sannan kuma ya wanke kan shi. Thumma sabba ala jasadihi, sannan sai ya zuba ruwan a saman jikin shi. Thumma tanaha, sannan sai ya kauce ya gusa daga inda ya yi wankan. Fa ghasala qadamaihi, ya wanke kafafun shi guda biyu. Tace fanawaltuhu khirqatan, sai na miƙo mishi wani tsumma. Fa qala bi yadihi hakaza, sai yayi ma hannun shi haka, sai ta gwada mutane yadda yi. Walam yuridhu, wato bai nuhi a bashi ba, wato sai ya maida shi bai karɓa ba. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi daga Musa bin Isma'il at-Tabuzaki, Abu Salama al-Minqari. Qala ta haddathana Abu Awana, ya ce Abu Awana al-Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri, wanda mun taɓa magana kan shi a baya, wanda muke cewa asali mai gidan shi ya bashi zaɓi a matsayin shi na bawan shi, zai bar shi ya ci gaba da neman ilimin hadisi amma ya ci gaba da zama bawa, ko kuma ya yantar da shi. Ya ce ya yarda ya ci gaba da zama bawan ƙarƙashin shi. Sai zaman to mai gidan na da shago, shi ke kulan mai da shagon. Can wani irin maroƙan nan ko 'yan bara ya biyo ce, ka bani dirhami 2 za su yi maka alheri, zan ma abin da har ka mutu ba za ka manta ba. Ya ce ashe? Ya ce ya cire ya bashi. Sai ya shiga cikin kasuwa yana ta shela, ya ce kowa ya jiya, Malam Abu Awana mai gidan shi ya 'yantar da shi, daga yau ba bawa bane, ya samu 'yanci. Mai gidan ya ji labari, ya ce yaushe aka yi haka? Sai ya ji kunyar bayan an riga an shelanta wannan abu a kasuwa, ya gaba abu wanda ya gagare shi, ce kawai ya 'yantar da shi. Daga baya sai ya samu 'yanci. Daga cikin abubuwan da suka huce gare ni a cikin karatun tarihin rijal, wata kissa da ta shahi Ibn Awana. Lokacin da nake karanta ta, na jima ina tunani kan malamin da ya aikata wannan aikin. Wani malami da ake kira da'ifi ne, malamai ba su karɓar riwayar shi, sunan shi Ali ibn Asim. Yana da ɗa da ake kira Asim, shi fiqa ne, amma shi sunan shi Ali ibn Asim. Daga cikin illolin da ya sa malaman hadisi suka yi watsi da riwayar shi, shi bai karɓan gyara, bai karɓan gyara. To duk kaga malami da wannan ɗabi'a, to ya shiga matsala. Saboda a lokacin da kake cewa kai baka karɓan gyara, kana huɗu ba, kana tafsiri, kana wa'azi, kai mi kake dinga mutane a lokacin? Gyara. Kai ka yadda ka gyara mutane, amma kai ba gyara ka. Sannan kuma abu na biyu, wannan yana nuna me? Girman kai. Bahaushe ce rawanin tsiya ko? Annabi alaihi salatu wassalam ya fassara girman kai, yace batrul haqq, ghamtun nas wa batrul haqq, rena mutane. Ka ɗauki cewa kowa bai kai ba, ba wanda ya kai karatunka, kowa bai isa ya gaya ma gaskiya, ba wanda ya fahimta sai kai. Sannan kuma kin karɓan gaskiya. To Ali ibn al-Madini yake cewa shi Ali ibn Asim ɗin nan ya zo gurin shi, yana karanta mai waɗansu hadisai. Da ya karanta mai hadisi ya tahi ya tahi, sai ya ce mishi marwaita sun saba ma kan wannan hadisi. Ya ce wa ya saba mai? Aka ce mai Jarir ibn Abdulhamid ad-Dabbi. Ya ce zaka sabi, wannan ɗan yaron da shi zaka ci gyaran mu? Wato yana ganin cewa shi ya yi ƙarya ce yaro ya ci gyaran shi. Aka ƙyale shi ya ci gaba da karanta. Can kuma ya kuskure, aka ce mai har yanzu an saba maka a cikin riwayar. Ya ce wa ya saba mini? Aka ce Abu Awana Al-Waddah ibn Abdullah Al-Yashkuri, wannan da yake gaban mu. Ya ce zalika al-abd, wannan bawa, wato bawa da bawa za a ci gyaran mu. Kaga wannan ya nuna maka ne mutum ne mai girman kai. Kuma duk waɗannan wanda ya rena tun daga Jarir har Abu Awana, a hadisin ma sun ɗara shi, saboda su fiqat ne. Aka huce, aka ƙara gaba, aka ƙara kawo hadisi, yana kawo can aka tsaye da shi, aka ce nan ma akwai gyara. Ya ce wa ya saba min kuma? Aka ce Isma'il ibn Ulayya. Aka ce Ibn Ulayya ya saba maka. Ya ce ma araftuhu yatlubu al-hadith qat. Ya ce ban taba sani yana neman ilimin hadisi. Waye wani Ibn Ulayya? Ina ya samu ilimin hadisi? Yaushe ne mu karatu? Nan ma ya ki karɓa. Aka huce gaba, Sai da aka zo kan Shu'ba, ka dubi duk girman Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti, ana ce mai kayi kuskure, Shu'ba ya saba mai, ce zalikal miskin, ce wannan miskinin, yace lokacin da yake neman ilimi muke neman mai alfarma a gurin Khalid ibn Mihran al-Hazza, muke neman mishi alfarma a bashi karatu. Wato daga ƙarshe me kowa ya yi kuskure shi ne daidai. To da ka kai wannan matakin, ya kamata ka shiga psychologue, baka da lahiyar ƙwaƙwalwa. In ka kai matakin da kana ganin kowa ba daidai ba ne, kai kaɗai, wannan rashin lahiya ne, rashin lahiya ne. To kaga wannan sai zamanto ya mishi illa, da yana karɓan gyaran tayyuma da za a iya karɓan hadisan shi, amma da ya nuna keme sai malamai suka naɗe takardu a kan shi, sai zamanto hadisin shi da'ifi ne, ba a karɓa. قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا الأعمش سليمان بن مهران عن سالم بن أبي الجعد عن كريب مولى بن عباس عن ابن عباس رضي الله عنهما عن ميمونة بنت الحارث رضي الله عنها. Ƙarshen babin da muka zo kenan, sai mu kwana a nan insha Allah ta'ala. Sallar isha za mu ƙara mata lokaci, mu kai ta da minti 35 insha Allah, 20h35.